Shin ka san cewa iya rubutu, koyon yadda za ka rubuta abu da Turanci abu ne mai sauƙin gaske? To amma me yasa yake bani wahala, ko kuma me yasa yake ba mu wahala wajen idan ina son in yi rubutu da Turanci, in rubuta abu ko kuma ɗan rubuta ƙaramin abu haka, ko gaisuwa, ko kuma reply, kamar ina magana a saƙonni, ina kasuwanci, ko kuma abokan arziki sun mun magana da Turanci, zan iya reply musu. Ya zan yi reply musu? Ban iya ko rubuta ABCD as in rubuta abun. Gashi dai za a iya ce mun good morning, amma ban san yadda zan rubuta cewa how are you ba. Wanda idan a baki aka tambaye ni good morning, zan yi amsa cewa how are you, kamar ce ya mutum yake. To akwai hanya mai sauƙi wanda za ka yi ya zamanto ka iya rubuta wannan abun da yake mind naka, yake bakinka da Turanci, wanda salo ne. Idan ka bi wannan salon, to zai training naka yanda za ka dinga iya rubuta abu tare da sanin kuskuren da gyaran shi. Eh to akasari idan baka iya karatu ba ma ba za ka iya dictation ba, ko kuma baka iya ɗan speaking ɗin ba. So misali ka iya ɗan magana, amma rubutawa ko zo in kashe ka baka iya rubutawa ba. To yaya za ka sa wannan abun a cikin ka zamanto ka wuce wannan gurin? To shine abun da muke so mu yi magana a kai da kuma yanda za ka yi. Akwai abun da ake kiranshi dictation. Dictation kaman a ce a faɗa maka abun ne sai ka rubuta. Gashi nan. Dictation. Dictation. So ba wai ina so, ma'anar dictation yana nufin kamar dinga faɗa maka abu kana rubutawa. Yawanci wanda suke makarantar da yake gaba da secondary, kai a secondary school ɗin ma za ka samu wanda suke makaranta wanda yake da abun nan sosai, ana dictation. Akwai dictation class. Dictation class zai taimake ka ne wajen haɓaka iya rubutunka, wajen haɓaka rubuta abu da ka a faɗa maka ka rubuta. To shine abin da nake so building. Duk ni a ajina a makaranta da nake muke, bayan na koya maka yadda za ka yi magana da Turanci da sauransu da sauransu da sauransu, akwai class in ka shiga advanced class akwai dictation class. Dictation class zai taimake ka ne wajen haɓaka Turancinka. Idan na faɗa rubuta, ka rubuta. To in ma ka yi kuskure za ka ga ansa da ya kamata ace ka rubuta. Misali yanzu zan ba da minti 1 ko second 2 in faɗa abu, sai in ce a rubuta. Bayan nan an rubuta, sai kuma in turo da correction ɗin. Misali yanzu ina son ce a rubuta min "What are you doing?" Kun gani, question ne. What are you doing? Question mark. Abu ne nake so a rubuta mun a nan. What da are da you da doing. Idan ka yi follower na ne, yana da kyau ka ɗauki biro ka rubuta "What are you doing?" Ko kuma ka je comment ka rubuta mun "What are you doing?" Ta, misali yanzu kun rubuta. So ya ake spelling what? What, W A W H A T. Haka ake spelling what. Sannan kuma me a na ce a. Ya ake spelling a? A R E. Sai kuma U, U ya ake spelling U? Y O U. Sai kuma me doing, doing, doing. So doing, D O I N G. So in kai haka to kai daidai. What are you doing?
So duk lokacin da aka faɗa abu, ka saurari abun da kyau, ka yi iya ƙoƙarin ka rubuta kusa da abin da aka faɗa. So idan ka yi kuskure, sai ka ga kuskuren da ka yi. To yanzu next time in na sake cewa "What are you doing?", ba sai ka tsaya ka wani tunani ba, ka san "What are you doing?" Saboda duk abin da in kake rubutawa, na tabbata zai zauna maka ƙwaƙwalwa. Kuma duk lokacin da aka faɗe shi, zai zo maka a brain naka. To haka muke karatun. Saboda haka ba ko da yaushe ne dan dinga zuwa ina cewa "Dictation class, dictation class, kawai rubuta min kaza." Kuma wani kun gani a nan barin ya duba ba. Sai dai da ke video ne, da na ce ku rubuta "What are you doing?", to duk wanda ya rubuta haka ya daidai. So idan kuma ka yi kuskure, sai ka ɗauka ka ga abin da ake nufi, "What are you doing?", ga yanda ake rubutawa, sai ka gyara. Kun ga next time na sake ce a rubuta "What are you doing?", kun san abin da za ku rubuta kuma ya zauna. Kuma rubuta wannan, ka cika page ɗaya da wannan kawai. Ka rubuta "What are you doing, what are you doing, what are you doing?", ka cika layin duka. Layi guda 21 ne na ga page ɗaya. Kowane 20 leaf ko 40 leaf, I think. So idan ka cika, gobe in an faɗa kawai karar ka san shi. So haka jibi, haka gata, kana yi, kana yi, kana yi, to automatically kana karɓan words ɗin. Kar ka damu da wai yanzu dictation ne, ka rubuta abun ake. Sannan kuma daga baya da ka san ma'anan shi, sannan kuma daga baya da ka san me ka implying akai. I hope this help. Wannan bidiyon bana so yawan tsayi, saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Thank you very much.